Tauraronmu na wannan mako.
Aha, kauce. Sarin level. Danger.
Danger Records.
Sani Musa Abdullahi, ko kuma ku ce masa Sani Danja, ya taka rawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa da na Turanci a Najeriya. Danja yana jan zaransa a matsayin jarumi, mai shiryawa, bayar da umarni, uwa uba ga rawa da waƙa. A lokacin haɗa wannan shiri, Sani Danja shine mai baiwa gwamnatin jihar Kano shawara na musamman kan harkokin matasa. Gogewarsa a harkar ya sa wannan shiri ya nemi zama idanunku a ɗaya daga cikin wuraren da jarumin ke ɗaukan shirinsa mai dogon zango. Yayin hidimar ɗaukan shirin, mun jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya, nuna muku shirin ɗaukar fim da kuma zaƙulo muku wasu bayanai game da rayuwar jarumin.
Na'am. To, yadda abun yake a wajen set kenan.
Eh, ƙwarai kam.
Na'am. Lallai.
Ai shine za ka ga irin different, kowa da ɓangaren aikinsa, kowa akwai abin da zai yi.
Eh. Eh. Eh.
In ka duba akwai crew sama da mutum kusan
Eh.
almost wajen mutum 30.
Mm. Amma kawai ɗan kallo shi mutum ɗaya yake gani, ɗaya biyu kawai haka.
Eh, eh, yauwa. Uh-huh. Wani kaga wani sound ne, wani makeup ne, wani production manager, production designer.
Eh. Mm. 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 Kan director misali ya ce maka action, me ka fi haka kan a gayyato ka kan dialogue, waya ko game ko chatting?
Mm. Eh, to kawai ya danganta situations ɗin.
Mm.
Ka san,
Mm.
akwai lokacin da za ka zo da a lot of maybe kamar scene ɗin is in challenging scene ne, maybe kana da a lot of dialogues.
Mm. Eh.
To za ka yi ta ƙoƙari ne kana memorizing.
Kana ta maimaita.
Yauwa, eh. Yawanci ka ga mutum ya zo location yana, oh, okay.
Mm. Eh.
Yawanci ka ga mutum ya zo location yana irin ansa waya, yana kaza, yana kaza.
Eh. Eh.
To maybe irin waya ce irin very, very important.
Ta tana da muhimmanci.
Eh. Amma dole ka concentrating.
Eh.
To ka gani kamar yanzu.
Mm. Mm.
Okay.
Scene ɗin da za mu yi shine daga nan.
Okay. Okay.
Mm. Kamar eh.
So ka ga abin da nake gaya ma. So already daman na riga na karanta.
Eh.
An riga an tura min da script.
Eh.
Na karanta gaba ɗaya labarin na gani. To amma da yake yau da gobe abubuwa yau, to dole ina kawo, to ina ɗan duba kawai sai ga memory ɗin ya sake dawowa.
Eh. Eh. Na'am, da yake kai ka shafe kusan aƙalla shekara 20 da wani abu ana yi, akwai abin da za a iya cewa misali the most challenging, abin da ya fi baka ƙalubale musamman a wajen dialogue?
Ƙwarai kam. Eh. Mm. Eh to gaskiya riƙe dialogues ba abu ne da yake bani ɗan abun nan.
Mm. Mm.
Wani lokacin za ga ko an kawo script ɗin kawai na ɗan going through ɗinsa kawai fif shi kenan.
Mm.
Amma ba zan tashi ka abu sai lokacin da na shirya.
Eh.
Yanzu ka ga haka in ne fir fir shi kenan.
Mm. Mm. Ya kuma in aka ci karo da irin waɗanda akwai karin magana da sauransu haka?
Ya shiga. Eh to akwai wuraren da irin dama irin wasu abubuwan da in kai za a ɗan tashe ka.
Mm. Eh.
Eh, mostly script ma kamar na Hausa is a bit more easier
Mm. Na'am.
than irin kamar na Turanci. Saboda wani lokacin za ga akwai wani movie da na yi ba zan taɓa manta ba. Movie ne na irin jiragen kan ruwa ɗin nan.
Eh.
So suna da yarensu daban. Kamar yadda in za ka yi magana akan abin da ya shafi doctors suna da yarensu daban.
Eh, terminologies ɗinsu.
Sarakuna suna da yarensu. Duk a Turanci za ga akwai wasu words da in kai doctor ne ba za ka yi using ɗinsa ba kamar in kai soja ne.
Mm. Na'am.
Akwai wasu kalamai wanda in kai so irin wannan offshore irin masu abin suna da a lot of kalmomi da yawa wanda irin nasu ne.
Na musamman ne wannan ɓangaren.
Yau so ko kana jin Turanci wasu abubuwan ka karanta sai gaba kama gane me ake nufi.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
So wannan shine.
Na'am. Kamar menene big challenge ɗinka, babban ƙalubalenka a harkar industry gaba ɗaya tun da ka fara zuwa yanzu?
Mm. Mm. To gaskiya challenge suna zuwa ne akai akai, amma wani big challenge dai haka guda ɗaya baya wuce irin yadda ko da yaushe muke so mu ga jama'a na samu a harkar.
Mm. Mm.
Za ka za a kashe kuɗi, za a kashe time, za a kashe kaza, kuma sai ka ga producers da directors da waye ba sa making abin da ya kamata wahalarsu da ƙirƙirarsu ya kamata ya ba su.
Mm. Sai making. Mm. Mm.
To amma saboda akwai soyayya a abin, akwai abin da sai ga still dai da shi ɗin ba shi ana still ana ta tafiya.
Mm. Mm. Mm.
So wannan shine challenge ɗinmu kullum muna ƙoƙari mu ga cewa mun samu hanyar da zai kasance abubuwan da ya kamata a dinga samu a fim ana samu.
Mm.
So wannan shine.
Na'am. Wani aiki ne babban aikin ka da za ka iya bugun ƙirji da shi zuwa yanzu?
Eh to gaskiya aiki na wani na doke wani ne gaskiya.
Mm.
In kai wannan wani in ka zo kai kuma sai ga ya doki wannan, wannan ya doki wannan.
Amma wanne ne kamar bardan guza a cikinsu?
Mm. Eh so yanzu dai main aikinmu shine Allura Cikin Ruwa. Shi.
Shine kuma wanda ka zo ka same mu muna yi.
Akwai kamar target ɗinka da watakila ko collaboration ko wani babban kamfani da kake hari, misali su fahimci abin da kake.
Eh, to sai dai in ce gaskiya. Eh, haka ne, amma kuma ƙofa dai a buɗe take.
Mm.
Any abun nan da yake so ya zo a abun nan, we are ready.
Na'am. Menene funniest moment ɗinka on set?
To wannan wani abu ne da is you cannot say that because life continues, goes on, kuma kakan manta da wani abu ka sake faɗa wani abu.
Mm. Mm. Eh. Na'am. Akwai wata karan batta da ka taɓa yi da wani fan ɗinka da ba za ka taɓa mantawa da shi ba ko ya baka mamaki?
Kai, ban taɓa yi ba.
Ba.
Ace kamar faɗa ko wani abu nan.
Ah, no, no, no. Kamar watakila wani ya ganka a kasuwa ya rungume ka ko ya zo kana cikin set kawai.
A no, irin wannan suna da yawa gaskiya.
Na'am. Akwai wanda particular, akwai wanda particularly wanda ba za ka taɓa mantawa ba.
Maza da mata.
Za ka.
Eh to akwai da yawa.
Mm.
Akwai da yawa iri iri, kala kala. Akwai lokaci da muka je Nijar, mun zago ta wani hanya da ba a bi, hanyar irin Sahara.
Mm.
Sun wajen 4 hours a cikin ruwa, a cikin rana.
Mm.
Wanda in ka tsaya tsuntsu ma zai zo ƙarƙashin ka ya sha inuwa.
Mm.
So muka zo wani waje aka ba mu ruwa haka. 'Yan garin suka fito suka ga irin dai, irin yawanci ma artist ma ba masa zuwa waje saboda hanya ma bata da kyau. Sai dai 'yan garin in sun ji sai sun yi tafiya kusan to almost 9 hours kan su je inda ake irin duk inda ake wasanni.
Mm.
Na manta sunan garin.
Na'am.
So shine da na zo haka dai wasu 'yan mata dai haka suna da yawa suka taru. Irin dai suna ɗan, "Ah, mun san wane irin abun nan ɗin." So sai ɗaya daga cikinsu sai ta ce in ba su ruwa.
Mm.
To an bani irin ruwa irin yadda ake ɗaura irin na ledan nan ne kamar pure water ne.
Eh. Eh.
Ba ma irin wani pure irin leda ne haka sosai. So sai na, da yake akwai wajen guda uku, sai na ɗauki ɗaya sai na miƙa.
Mm.
Sai ta nuna a'a, wanda nake sha za ta bani. Zan ba ta, sorry.
Eh.
So sai na gane me take nufi irin dai okay na ɗan sha ta abun nan.
Eh.
Ina miƙa su kusan 20, ashe duk suna targeting ruwan.
To.
Kawai haka suka zo gaba ɗaya sai suka fantsale ruwan sai gaba ɗaya wannan.
Bis.
Irin sai wannan duk inda ruwan sai ta dinga.
Eh.
Shine kawai sai na tsaya ne haka ina.
Daga lokaci aka samu buhu buhu kenan ko?
Ka san wato in kana irin wannan harkar, waɗanda ba su da iya yadda za su ganka da nan nesa sun fi cherishing ɗin.
Eh, eh. Eh. Mm. Na'am.
The far you go, the more crazy fans you have.
Na'am.
The closer you are to your fans, the more you have less because sun san ba ma sa tunanin ma inda za su ganka.
Na'am.
So irin waɗannan mutanen ko kuma abin da suka yi ya sa irin na ji wani iri, sannan kuma bana taɓa manta da su.
Mm.
Saboda duk mutumin da ya nuna maka soyayya irin wannan ba ka da kamar sa. So shi yasa a duk wani abu da zan yi, kamar in ce ƙasar Nijar gaba ɗaya ina son ta, ina son jama'ar ciki.
Mm.
Kuma kusan ko da yaushe ina so in je Nijar kuma bana taɓa gajiya da Nijar. Shi yasa ko mene ne in dai na Nijar ne to ina ɗaya daga cikin manya manya na gaba gaba da za su ba da gudunmawa.
Ko akwai niyyar tsinto wata daga Nijar kenan misali kunan kawai normal da Nijar, Najeriya da Nijar.
A to wannan kuma ai ba wani abun nan. In Allah ya yi sai abun nan ƙwarai kam. A duk inda aka ce kana da masoya kuma ai ba kamar nan a wajen.
Eh. Eh. Na gane.
Ƙwarai kam.
Na'am. Um,
Kai ba mu gama fa aikin mu ya tsaya fa.
yanzun nan ne ai.
To ai gaskiya ne ai.
Eh, normal ne. Eh, yanzun nan ne.
Wannan shine tabbas mu je zuwa.
Yes. A matsayinka na jarumi, wani sa'in ka kan ba da umarni ko,
Amma me yasa ma suka tsaya? Ai ba za ma su iya tsaya ba.
ko ka shirya.
Ai we can shoot ai.
Yeah.
Let's go.
Wanne?
Ai muna an kawo abinci?
Mm.
A'a. Mu je zuwa, mu je zuwa mu ƙarasa.
Yeah. Baya ga idan ka fita daga misali location, me ka fi a matsayinka na jarumi outside industry sungulla?
Eh to ina da other businesses da nake yi. Kamar kwanan nan na tsaya takara.
Mm.
So ina abubuwa da suka shafi siyasa. Abin da ya sa kuma nake abubuwan da suka shafi siyasa ba don komai ba ne. Saboda na tsaya na duba a matsayina na Sani Musa Danja, na actor, entertainer, ba wanda na sani sai talaka.
Baya ga siyasa baka ko ƙwallo ko zuwa kallo ko pleasure moment?
Eh, nakan yi ƙwallo amma wannan for just for exercise ne nake yi ƙwallo.
Mm. Mm.
Eh, just for exercise ne nake yi.
Mm. Na'am. Waye jigon fim? Jarumi ko mai ba da umarni ko mai shirya ko mai kwalliya, waye kake ganin kamar?
Jigon fim shine executive producer. Executive producer shine wanda yake kawo kuɗi a yi fim ɗin.
Mm.
Jarumi, director, producer, idan ba executive producer ba sa nan saboda fim ba zai yi ba sai da kuɗi dole.
Na'am. Kana amfani da shafukan sada zumunta?
Eh, ƙwarai kam.
Na'am. Wanne ka fi yi?
Instagram, Ina TikTok amma ba sosai ba.
Ta ya kake amfani da shafukanka wajen kawo sauyi ga rayuwar al'umma matsayinka na babban jarumi?
Eh, ƙwarai kuwa, in ka shiga za ka gani ina da maganganu sosai, more especially positive abubuwa ko na ƙasa ko na mene, duk abin da ya taho da ya kamata a fito a yi magana ko a faɗa gaskiya, zan fito zan faɗa. Kuma tun da nake magana a social media ne, personal ko private ko mene ne, ba wata magana ta da yau za a kawo ta da zan yi regretting na faɗa ko kuma da ba zan iya maimaita ta ba. So bana magana sai na tauna, kuma duk abin da na faɗa ina kansa har yau. Ba wani abu da na taɓa faɗa daga baya na zo na canja da za a kama a ce kwanaki ka ce kaza kaza, a'a. Saboda kawai straight nake tafiya a duk harkokina.
Ka taɓa daidai da rana ɗaya kai nadamar kasancewarka a cikin wannan harka?
Ko so ɗaya.
Ka taɓa?
Ko so ɗaya.
Wani menene favorite movie ka baya ga Hausa film industry kamar sauran industries?
Suna da yawa. Akwai wani fim da muka yi kwanan nan, akwai Omogito. Akwai kuma Everybody Loves Jenifa. Shi wannan bana jin bai ma fito ba ma. Duk dai fim ɗin Funke Akindele ne gaskiya.
Ina ne favorite destination ɗin SD?
Kano ne inda nake.
Eh, idan za ka fita daga Kano za a baka zaɓi ina?
Zan tafi wani waje?
Eh.
In je in sake zama?
Eh.
Eh, Kano ne dai.
To kun ji kuma kun ga yadda take kayawa kenan da Sani Danja a yanda muka rako shi inda yake gudanar da ayyukansa. Don haka ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ji da wanda za mu gana. Mu kasance lafiya.